A daga wutan nan ko?
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وارحم محمدا وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka kyawawa. Ya Allah, ka sanya albarka a wannan haɗuwa da muka yi, tafsiri wanda Allah ka ba malam nasara da gudunmawa. Ya Allah, ka sa abubuwan da za mu yi na tafsirin Alƙur'ani ya amfani rayuwar mu, duniyar mu da lahirar mu. Jagoran mu a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ka mishi taimako da mataimakansa baki ɗaya. Magabatan mu kan wannan ayyuka na alkhairi, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Shu'aib Ismail, a Sheikh Muhammad Siraj Alhaji Sabo, muna addu'a Allah ka rahamshe su, Allah ka gafarta musu. Mu da muka rage a raye, idan namu lokaci yayi, Allah ka azurta mu da cikawa da imani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. إن هذه أمتكم أمة أمرهم بينهم، كل إلينا راجعون. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin dukkan kowa mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufi mu da haɗuwa a wannan masallaci namu mai tarin albarka, masallacin Juma'a a nan cikin garin Lafiya, headquarter ta jihar Nasarawa, a wannan hamshakiyar ƙasa Najeriya. Mun haɗu ne a wannan rana ta Lahadi, ranar 7 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar wato 17 ga watan uku, miladiya shekara 2000 da shekaru 20 da wato huɗu. Muna roƙon Allah wannan haɗuwa tamu, Allah ya sanya mata albarka.
Amin, amin.
Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwanmu duniya, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Kale Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa, muna roƙon Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi akan daidai. Marasa lafiyanmu, Allah ka ba su lafiya. Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗayyiba. ‘Ya'yanmu, Allah ka yi musu albarka. Masu mana taurin kunne, Allah ka shirya mana su shiri na addinin Musulunci. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin wannan sura mai girman daraja, sura ta 21, Suratul Anbiya, inda za mu tashi aya ta 91, inda Allah yake cewa:
والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا، فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
Bayan Allah ya ba mu labarai har guda tara, yanda muka tsaya a kan labarin Annabi Zakariya tare da ɗansa Yahaya da kuma matarsa. To sai Allah kuma ya ɗauko labarin ita dai waccan yarinya wadda Annabi Zakariya ya rene ta, ita wannan yarinya mai suna Maryam. Saboda abubuwa masu ban mamaki, ta yi abubuwa muhimmai waɗanda suke darasi ne ga matan duniya gaba ɗaya. To shi ne Allah yake ba mu labarinta da kuma irin daraja ta da ya yi. Ya ƙyanƙyaso labarinta kaɗan a wancan guri da lokacin da Annabi Zakariya ya ga abin mamaki kuma ya je ya roƙi Allah. Sai Allah yake cewa: wa iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu.
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك، إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Wannan yarinya ta girma, ta zama cikakkiyar mata. Sai ranar nan kawai ta ji mala'ika yana mata magana. Wa iz qalatil mala'ikatu, ya kai wannan annabi mai girman daraja, ka tunatar da mutanenka lokacin da mala'ika Jibrilu yake cewa: ya Maryamu, Ya ke Maryam, kawai sai ta ji wata magana, ba kowa inda take zaune, ba wanda yake shiga wajenta sai mutum ɗaya, amma sai ta ji an ce, ya Maryamu, ya ke Maryam, inna Allah astafaki, lalle Allah ya zaɓe ki a cikin matan duniya, wa ɗaharaki, Allah ya tsarkake ki cikin matan duniya, wastafaki ala nisa'il alamina, Allah ya zaɓe ki a matan zamaninki ba mai daraja kamanki. Wannan kalmomi darajarsu ya kai daraja, tsadarsu ya kai tsada, mahimmancinsu ya kai mahimmanci. Ta shiru tana ji, ya sake cewa, ya Maryamu, ya ke Maryam, mene? Inna Allah uqnuti li rabbiki. Ya ke Maryam, to idan ka samu daraja fa ba girman kai kake yi ba, ba ɗagawa kake yi ba, ƙara ƙasƙantar da kai zaki. Kin ji ko Maryam? Kar ki zama mai girman kai, kar ki zama kina hura hanci, kar ki zama kina jiji da kai. Uqnuti li rabbiki, ki yi ɗa'a, ki ƙanƙan da kai ga ubangijinki. Sannan wasjudi warka'i ma'ar raki'in, ki yi sujjada, ki yi ruku'u tare da masu yin ruku'u. To kaga tun daga nan ta san Allah ya mata daraja, Allah ya yi mata albarka. To ranan nan sai abin mamaki kuma ya same ta, shine haila ta zo mata. To shi jinin haila dama ba farau ba ne ga al'ummar annabi, tintini Allah ya riga ya ƙaddara wannan ga ya mace, inda ta balaga to za ta yi haila kowane ƙarshen wata. Alamu ne na cewa cikinta babu komai, alamu ne na cewa mahaifarta lafiya ƙalau, ba ciwo ba ne. To haila ya same ta, dole ta sauka daga inda take zaune. Malamai sun ce hailan ta ɗauke, to ya kamata kuma ta je ta yi wanka, ta gyara jikinta, ta zo ta ci gaba da ibada a inda take, wato a wannan waje mai daraja inda aka ajiye ta. Shine can cikin suratu Maryam alaiha salam Allah yake cewa mene?
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني، قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه، قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Ai saka arama. Amin. Allah ya ce wazkur fil kitabi Maryam, ka ambata musu labarin Maryam a cikin littafin Alkur'ani. Izin tabazat, lokacin da ta yi nesa, min ahliha, daga abokan zamanta inda take zaune, sai ta yi nesa, makanan, ta je wani waje, sharqiyya, ta yi gabas da garin, ta je neman ruwan wanka daga jinin haila. Fattakazar min dunihim hijaba, sai ta riki guri wanda yake tsararre kararre inda ba wanda zai ganta, ta je domin ta yi wannan wankan. An ce ta yi wankan ta gama, ta sa kayanta, ta lulluɓe jikinta kamar yadda ya kamata. Farsalna ilaiha ruhana, sai muka aika mata da mala'ika Jibrilu. Fatamassala laha basharan sawiya, sai ya fito mata a wani irin saurayi kyakkyawa. To kaga siffar da ya bayyana gare ta ma shi kanshi ma jarrabawa ne. Na farko ta je bayan gari inda ba mai ganinta sai Allah. Sannan na biyu, budurwa ce, bata taɓa yin aure ba, komai nata yana nan cikakke na budurci, tana da matuƙar sha'awar namiji a daidai lokacin. Sannan sai wani mutum ya bayyana gare ta kyakkyawa wanda bata taɓa ganin ɗa namiji mai kyau kamar wannan ba. To kaga inda wata matar ce, ai lamari ya lalace, ba za ta iya cin wannan jarabawan ba. Musamman wannan zamanin namu wanda mata sun zama wasu irin mutane, maza ma sun zama wasu irin mutane, ba sa jin tsoron harka ta zinace-zinace, ba sa jin tsoron harka ta lalacewa. Abin mamaki, abin haushi shine har matan aure ma wasu ana samun su suna wannan harka, musamman yara masu ƙananan shekaru. Sai ka samu mata yarinya, mijin da ta aura bai ishe ta ba, ta je tana bin tsohon saurayinta. Wannan babban musiba ne. Sai ka samu namiji ya san matar da ya nema ta yi aure, tana ƙarƙashin wani, amma yana nan yana chatting da ita a waya, har ma in ta kama sai su yi magamami. Ka san magamami ko?
Gurin da za su haɗu kenan. Ya kuma ta musulmai, ku ji tsoron Allah. Wannan harka ba mai kyau bace, wannan harka ba mafita bace. Ya ku mutane maza da mata, ba daidai ba ne ba fa mutum ya zamanto ya je yana neman matar da ba halaliyarsa ba. Mun ce ba halaliya ba, ko budurwa ce ba halal ɗinka ba ce, kai ko ka ba da sadakinta ma ba halal ɗinka ba ce. Ba daidai ba ne ka je kana yaudararta. Watakila idan mutum ya zo ya lalata da ita kuma, da an zo an yi maganan aure kuma ya ce ba zai yi ba, wai ba shi kadai ba ne. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Maryam ta ga mutum kyakkyawa, ta ga mutum wanda bata taɓa ganin irinsa ba, duk wani irin halitta cikakkiya wannan mutumin yana da ita. Shi yasa ya ce sauya. Eh, ƙalar ta ce a'a malam, inni a'udhu bi rahmani minka, ni ina neman Allah mai rahama ya tsare ni daga gare ka, in kunta taqiya, ko kai ne mutumin nan da ake ce masa taqiyu ne. An ce wani mutum ya shahara a garinsu, kamar yadda Imamul Baghawi ya faɗa cikin tafsirinsa, ya ce ana ce masa taqiyu. Ko kai ne taqiyu mazinaci ɗin nan? To ina neman Allah ya tsare ni daga sharrin. In ko mun ɗauki fassarar sauran malamai, in kai mai jin tsoron Allah ne ka bar nan wajen. In kana nema na da aure ne, ba nan ake neman aure ba. Ya kuma ta musulmi, kun ji yadda ake yi. Ko da mutum ya tsare ki, ko mai birge ki da yayi, ki ce ba nan ya kamata ya nemi auren ki ba. A ina ya kamata ya je? Gidanku tukunna, a yi masa sikirinin, a bashi izini. Kale ya ce a ni ba taqiyu ba ne, ba mazinacin nan ba ne taqiyu, ko kuma a'a ban zo neman ki da lalata ba, inna ma cewa ni ana rasulu rabbiki, ni ɗan saƙon ubangijinki ne, na zo ne ne miki wani albishir cewa za ki samu ciki kuma za ki haifi ɗa, kamar yadda ya faɗa cikin Suratu Ali Imran kenan. Li ahaba laki gulaman zakiya, dan na miki baiwa ki samu wani ɗa tsarkakakke.
غلاما
Gashi dai ba shi da uba, amma kuma tsarkakakke ne. Ƙala ta ce ya za a yi haka ya faru? Anna ya kunu li gulamun, ta yaya za a yi a ce na samu ɗa? Walam yamsasni basharun, alhali ba wani ɗa namiji da ya taɓa saduwa da ni. Walam aku baghiya, ni kuma ba karuwa bace, ni ba mazinaciya bace. Ni da kake gani ba mazinaciya bace da kake gani na. Kala ya ce oho, ko ma dai ya ne ne, kazaliki qala rabbuki, haka ubangijinki ya faɗa. Huwa alayya hayyunun, Allah ya ce a gaya miki hakan mai sauƙi ne, abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Kuma za mu yi wannan ne wali na ja'alahu ayatan linnasi, don mu sanya shi ya zama aya ga mutane. Allah ya yi abin mamaki, ya halicci Annabi Adamu ba uwa ba uba, don ya nuna wa mutane ko da mutane ko ba mutane zai yi halitta. Ga Annabi Adamu, sai ya zo kuma ya halicci wace? Hawwa'u, ita kuma babu uwa sai uban, a jikin Annabi Adamu aka cire ta. To yanzu watakila maza su yi alfahari cewa sai da su Allah zai yi halitta. To shine za a kammala kuma yanzu a halitta kuma babu uba sai uwa kuma. Kamalar Ubangiji ta cika kenan. In mata ne zalla, an Allah ya ga dama zai ta yin halitta, domin gawa ga Annabi Isa. In maza ne zalla, Allah zai ta halitta, domin gawa ga Hawwa'u. In ba kowa kuma Allah zai yi halitta, gawa
Ga annabi Adam.
Saboda haka za mu kammala ayoyinmu ne da wannan yaro. Wa rahamatan minna, kuma ya zama rahama gare mu, haihuwarsa rahama ne. Wa kana amran maqdiya. Maryam tace na'am, Ta yi kasake. Ya ce wannan al'amari ne an gama fa, ja gefe. Sai ta ɗan ja da baya, sai ya hura gefen rigarta kawai. A malam fahimalatu ta yi ciki, ta yi ciki. Eh, sai ta dawo gida. Wasa ga sai kawai cikinta sai ta ga ya fara girma. Kana ganin idan Zakariya ya ga wannan cikin yaya? Ya ga an kawo wasu abubuwa ma ya yi bala'i, ya kake gani idan ya ga ciki kuma? To da ta ga dai ba yanda za a yi ciki sai ya bayyana, ta ga ba yanda za ta yi, fanta ba zabbi, sai ta bari gurin da take, ta je bayan gari, ta yi nisa makanan, ta samu guri kasiya wanda ya nesa daga mutane, ta je can aka yi neme ta aka rasa. Ta zauna, ta zauna har lokacin haihuwa ya zo. Faja hal mukhadu, faja hal makhad, sai ga haihuwa ta zo, naƙuda tana ta nishin naƙuda. Ila jiz'in nakhlati, abin ya same ta a jikin wani kututturen dabino ne, dabinon da an yanke samansa saura ƙasan kawai. Qalat, sai cewa take yi, ya laitani, ya kaito na, mitu, ina ma da na mutu, wa kuntu nasiyan mansiya.
Qabla hadha.
Da ya qabla hadha, ina ma da na mutu kafin wannan abu ya same ni, na zama mancacciya wacce aka manta da ni. Kafin ta ce mai kawai sai daga ɗaya sulbulo. Yarinya budurwa ba ta taɓa haihuwa ba, amma ga ɗa kuma Allah ya kawo shi. Ɗaya tana cewa ina ma da ta mutu. Fanada hamin tatiya. Yaron nan kawai sai ta ji yayi magana. Yaro da ta haifa yanzu yanzu sai ta ji yayi mata magana. Allah ta zane ya ce karki bakin ciki babata, qad ja'ala rabbuki ta taki sariya, albarkacin haihuwa ta gurin da kika tsuguna kika haife ni har ruwa ya fito gashi nan yana gudu. Ai mamaki sai ya kama ta. Sunkuyawan da za ta yi guri ne busasshe babu komai a wajen, sai ta ga ruwa na gudu. Eh, ya ce mata to wa huzzi ilayki bi jiz'in nakalati, ruwan bayan kin sha kin wanke jikinki, ni ma kin yi min wanka, ga kututturen dabino nan ki girgiza shi. Tana ɗaga kai kawai sai ta ga kututturen dabino ya yi ganye ya yi rassa har ma da 'ya'yan itatuwa a jikinsa. To ai a hankalce dai ba yadda za a yi mutum ya girgiza kututturen dabino, ballanta nema macen da ta haihu. Amma ikon Allah sai aka ce mata ki girgiza, ke dai ana son ki aiki ne kawai, kar ki zamanto yar cin bulus. In nan ku ta girgiza ta saƙin alaiki rutaban janiya, sai ga 'ya'ya ma dabino mai ruwa ruwa yana ta sauka. Eh, fakuli wa sharabi wa qarri aina, ki ci ki sha sannan ki kalle ni ki ji daɗin, wato daɗin kallo na a idonki. Abin ga shi yaro idan an haife shi ko yarinya idan an haife ta tana da daɗin gani a wajen iyaye. To ki kalle ni, ni ɗa ne na halal, ba ɗa ne wanda yake ba na halal ba. Fa in ma tarayin na min albashari ahadan, kuma ki ɗauke ni ki koma gari da ni, zaman jeji ba naki ba ne. Idan wani mutum ya ganki kina ɗauke da ni ya ce Maryam ina kika samu wannan yaron, faƙuli ki ce inni nazartu lirrahmani sauman, ni na yi alkawarin azumi ga Allah mai rahama. Azumin mu kuma kun san ba a magana, falan ukallima al-yawma insiya, yau ba zan yi magana da kowa ba. Yake ta ji ƙarfin gwiwa, ta san Allah zai kare ta kenan, ta san babu abin da zai same ta kenan.
Saboda haka ta wanke jikinta, ta ci wannan dabino, ta yi wa yaronta wanka, ta ɗauko yaronta, ga ta nan ta taho, kuma ta biyo daidai inda mutane suke haɗe. Kafin ka ce kwabo, mutane sun kewaye ta gaba ɗaya. To me ya faru? Fatat bihi qaumaha Tahmiluhu.
تحمله.
Ga ta nan ta zo tana ɗauke da wannan yaro. Ƙalu, mutanen garin suka ce, ya Maryamu, ya ke Maryam, ashe zaman masallaci na ƙarya ne? Ashe abin ɓoye ya bayyana. Laƙad, wallahi haƙiƙa, jiti shay'an fariya, kin zo da abin kunya. Wannan yaro ina kika same shi? Ya ukta Haruna, ya ke ‘yar uwar Harunu wajen ibada. A garin nan da muna cewa masu ibada number one cikin maza sunan shi Harun, ba Harunan Annabi Musa ba. Jama'a, mun gane wannan ko? Eh, Harunan Annabi Musa ya riga ya wuce tintin. A mata kuma sai ke Maryam. To ina kika samu wannan yaro? Bari mu baki tarihinki. Ke yarinyar mutanen arziki ce. Ma kana abuki imra'a sau'in, mahaifinki ba mazinaci ba ne. Wa ma kanat ummuki bagiya, babarki ma ba mazinaciya bace. Ke ina kika samu wannan yaron? Fa asharat ilaihi, sai ta nuna ta ce ku tambaye shi ne, shi ya san yadda aka yi. Ta yi musu nuni zuwa ga yaron, wai shi ya san yadda aka yi. Ƙalu, suka ce, a lalle Maryam baki da kunya, taɓargazan ma da kika yi bata ishe ki ba, sai rena mu kuma da kika yi. Ina kika taɓa ganin jariri yayi magana? Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Ya zami mai magana da wanda yake tsimman goyo, jariri kankani? To shikenan, ga yaron nan yayi magana, me ya ce?
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Kafin su gama tsatsayar mata, kafin su gama ɗaga mata murya, ƙala, sai suka ji yaron nan ya buɗi baki ya ce, inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Gaga watakila da kai ne daga ji wannan aljani ne kawai ta in ma ka yi ƙoƙari ka tsaya kenan. Ai mutane da ya gudu za su yi zubar wajen. In dai suka duba gabar da yamma, kudu da arewa, suka ga wannan yaron ne ya buɗe baki yake magana, malam, wasu guduwa za su. Ya ce ataniyal kitab, Allah zai bani littafi, wajalani nabiya, kuma ya sa ni annabin Allah ne, wajalani mubarakan, ya sanya ni mai albarka ne, aina ma kuntu, duk inda nake albarka tana nan, wa usani bis salati, Allah ya yi min wasiya na lura da sallah, waz zakati, na lura da zakka, ma dumtu hayya, matuƙar ina nan a raye, wa barran bi walidati, ya yi min umarni na yi biyayya ga mahaifiyata, walam yaj'alni jabbaran, Allah bai sanya ni mai girman kai ba, shaqiyan, Allah bai sanya ni mara albarka ba, wassalamu alayya, aminci ya tabbata a gare ni, yawma wulidtu, ranar da aka haife ni, wa yawma amutu, da ranar da zan mutu, Wa yawma ub'asu hayya, da ranar da za a tayar da ni cikin rayayyu. To jama'a, wannan mun yi shi a gurguje ne domin dan mu ji daɗin ba da labarin, kamar yadda Allah ya ce to wallati ahsanat farjaha, ka labarta musu labarin matan nan da ta tsare tsaraicinta. Darajar Maryam da ta samu a wajen Allah, ɗaukakar da ta samu a wajen Allah, ba wai na babarta ta ba da ita amana ga Allah ba, ba ta ba da ita kyauta ga Allah ba. Babban abin da Allah ya nuni zuwa ga Maryam shine ta tsare tsaraicinta. Ya kuma ta musulmai nesa da kusa, ba ki da wani abu mai daraja, ba ki da wani abu da ya cancanta ki tsare shi kaman al'aurarki. Duk lokacin da kika banzatar da kanki, kika banzatar da al'aurarki, har wani ya yi lalata da ke ta hanya ta zina, to shikenan darajarki ta gama zubewa, matsayinki ya gama faɗuwa. An ce kunya da Allah ya ba wa mata, to ke gaba ɗaya ma an kwashe, baki da ko ɗaya. Saboda haka kin yi babban asara. Da kunya da imani ko tagwaye ne. Alhaya'u fi ahaduhuma rufi al'akharu. Da kunya da imani tagwaye ne, Hassan da Husaini ne in ji Bahaushe. Idan babu kunya babu imani, idan babu imani babu wani. Saboda haka ya kuma ta musulmai, Allah ya yi muku wato daraja, ya nemi kuma ku kare wannan daraja, ita ce ta wannan al'aurar taku. Karki yadda wanda ba mijinki ba ya ganki, karki yadda wanda ba halaliyarki ba ya zama ya buɗe wannan wajen, darajarki ta zube, kin samu matsala tattare da Ubangiji. Sannan duk 'ya'yan da za ki haifa za su zama ba su da daraja ta dalilin wannan abin da kika yi. Allah ka kare mu, ka kare iyalanmu baki ɗaya. Saboda haka kun ga, saboda Allah ya nuna darajar abin da ta yi, sai ya ce wallati ahsanat farjaha. Ka labarta musu labarin matan nan da ta tsare al'aurarta. Wace ce wannan? Maryam alaihi salam. Ta tsare al'aurarta, Allah ya yaba mata domin ya jarraba ta, ya haɗa ta da namiji a gurin da ba kowa, ya zamanto ta ci wannan jarrabawa ta tsallake. To ke fa ba gurin da ba kowa ba, a'a, ke kike sa kanki a cikin group. Ga group nan iri daban-daban daban-daban. Dada kuma ballantane a ce an shiga layin fitsara gaba ɗaya, kin shiga TikTok gaba ɗaya, kuma magana ta lalace, sai iya inda mai ya tsaya. To wasu kuma ma ba bai tsaya a wayan ba, zahiri gaba da gaba suke zuwa su irin wannan harka. Wasu har sun koma layin musahaka. Menene musahaka? Shine mace tafi mace. Har a duniyan nan tamu, a wannan ƙasar tamu, a ce wata tana cewa ita dai za ta auri namiji, to dole sai ya ba ta daman ta auro mata ita ma. ‘Yar maɗigo ce. Wannan ai ba ƙaramin bala'i ba ne, wannan ba ƙaramin masifa ba ne. Ya kuma ta musulmi, ku yi haƙuri, ku daure, da masu auren da marasa auren duka ku daure, ku daina shiga irin waɗannan ƙungiyoyi, ku daina kalle-kalle. Kallo balbalin bala'i ne, masifa ne. Duk mutumin da ya buɗe idonsa ya ce zai yi kalle-kalle, zai ga abin da zai hana shi bacci, zai ga abin da zai sa shi ciwon zuciya. To kin buɗe kallo a wayarki, kin je kin shiga layin fina-finai na tsaraici, kin ga wani namiji wanda ya baki sha'awa, Ba kuma samunsa zaki ba. To ba kin ga bala'i ba kenan? Da kin rufe ido sai ki dinga ganin sa a idonki kawai. Da mijinki ya zo sai ki dinga masa tsaki, kina cewa ga maza can, wannan shirme kawai. Wataƙila kuma wanda kika ganin ya fi shekara 50 da mutuwa, fim ne, gawa ne, ya riga ya mutu tuntuni. Wataƙila ki kamu da ciwon zuciya saboda jarabar da ta kama ki. Amma da baki gani ba fa, da ma duk abin da baka gani ba ya ka huta, ko ba haka ba? Kuna ganin haka kawai Allah ya ce mu kau da idonmu. Yanzu da muke zaune a nan ba mace ko ɗaya nan, ba muna zaune lafiya ba? Mata da suke zaune a gefe can ba wani namiji a wajen, ba suna zaune lafiya ba? Da guda ɗaya za a kawo ta nan, wataƙila da kaga abubuwa sun canja. Sai ga wani yana haka, wani yana haka, magana a kalli Alkur'ani kowa. To su ma da za a jefa musu namiji guda ɗaya, magana ganin Alkur'anin ba zai yi wa. Wallahi wayan nan da kuke gani, duk tashoshin nan na kalle-kalle ku rufe su. Ballanta ne kuma ɓangaren fina-finai, wanda dama sai an zaunar da mutum a kujera, an yi masa makeup, an yi masa ado, wato na ƙin ƙarawa, ya zama kamar yar bebi, wanda in kun haɗu da shi a gobe ba za ki gane shi ba ma, saboda bai sha wannan adam. Sai ya ta baki sha'awa, kina ganin ina ma da shi ne mijinki, a'udhu billahi. Kina ganin ina ma da shi kika samu, a'udhu billahi. Allah ka kare mu. Jama'a, Maryam ta samu wannan daraja ne dalilin kare mene? Kare tsaraicinta. Shi yasa Qur'ani cikin siffofi 10 da Allah ya ambata cikin Suratul Mu'minina ya ambaci cewa wallazina hum li furujihim Karanta mana mujaram.
حافظون. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم لفروجهم حافظون.
Yawa.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Ci gaba.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Wallazina hum, mutanen kirki su ne waɗanda suke lifurujihim, game da tsaraicinsu, hafizuna, suna ƙoƙarin tsarewa. Saboda haka ba wata daraja a wajen ɗa namiji da bai tsare tsaraicinsa ba, ba wata daraja a wajen ya mace da bata tsare tsaraicinta ba. Ko kowa baya ganinki, Allah yana ganinki. Ko za a shiga da ke wani lungu ne wanda ba wanda zai iya ganinki, to ki sani Allah yana ganinki. Mutanen kirki, illa ala azwajihim, tsaraicinsu yana zuwa ga abokan zamansu ne. Mata suna ba da tsaraicinsu ne ga mazajensu, haka ma maza. Aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da damansu ta mallaka na kuyangi, yanzu ko babu kuyanga. Faman ibtaga wara azalika, wanda duk ya nemi wata hanya ba wannan ba, ba mijinki ba, ba halaliyarki ba, ba matarka ba, ba halaliyarka ba, fa ulaika humul aduna, waɗannan su ake ce musu adawa. Adawa, ka san ma'ana masu ƙetare iyaka, waɗanda suke tsallake halal su koma zuwa ga wane. Saboda haka jama'a, kar ka taɓa matar wani, kai ma ba za a taɓa taka ba. Kar ka taɓa yar wani, kai ma yarka sai ta tsira. Kar ka taɓa uwar wani, gyatumarka sai ta tsira. Kar ka taɓa yar wani. Haka wani mutum ya ce wanzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi fa zai yi musulunci, amma abu ɗaya yake son a bashi izini. Annabi ya ce ko menene zan baka izini, amma dai ka musulunta tukunna. Ko me za a bani izini? Ya ce za a baka. Komai girman laifin aka ya ce zan baka. Ya musulunta. Ka musulunta, ka yadda Allah gaskiya ne?
Ya ce ya yadda gaskiya ne, ya yi imani tsaf. Eh, manzo Allah sai dan kau da kai, sai ce a manzo Allah, maganar sharadi na ce, oh, me sharadin naka? Ya ce shi yana son zina, a ba shi izini ya yi zina. Annabi ya ce to idan ya amsa tambayoyi za a ba shi izini ya je ya zina. Ce kana son babanka ta yi zina? Ce a'udhu billahi manzon Allah, yaya mama na za ta yi zina? Ya ce to yarka bai ce a wanda na ga ya taba min ya ai sai na kashe shi. Yayarka fa, kanwar babanka fa? Annabi ya gama lissafa ya ce to kai kuma da wa za ka yi, da wa za ka yi zinan kai kuma? Wataƙila babar wani, wataƙila ƙanwar wani, wataƙila ‘yar wani, wata ce manzon Allah na gane ba zan yi zina ba ya manzon Allah. To kai ma in kana da hankali ai haka ne, ke ma in kina da hankali haka ne. Yau a ce an sami yarki tana wannan harkar, ya zaki ji? Yau a ce an ja ki an kai ki wani ɗaki, kina zuwa kawai sai ga babarki, kun yi kacibis, mugun gamo kenan. Wataƙila barin garin ya zo miki kenan. To kafin a je haka ki ji tsoron Allah, kafin a je haka ka ji tsoron Allah, kar ka je ka faɗa ramin da ba za ka iya fita ba. Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu. To shine Allah ya ce wannan mata ta tsare kanta, kuma mun ajiye ta ne ta zama matar manzon Allah. Shi yasa ba mu yadda kowane ɗa namiji ya taɓa ta ba. Maryam mata ce daga cikin matan da Allah zai aura wa manzon Allah, da ita da Asiya bintu Muzahim, matar Fir'auna kenan. In sun shiga aljanna manzon Allah za a ba su. Saboda darajar sun kare tsaraicinsu. Ke ma Allah zai miki tukwici da daidai da ki, kai ma Allah zai maka tukwici da daidai da kai. Allah ka ba mu ikon tsarewa. Allah ya ce fa nafakna fiha min ruhina, sai muka sa Jibril ya je mata busa kamar yadda muka karanta yanzu yanzu nan. To shikenan ko sai ta ciki ta haifi ɗa, sunan shi Isa alaihi salatu wassalam. Waja'alnaha, muka sanya ta, wabnaha, da ɗanta, ayatan, suka zama ayoyi, lil alamin, ga mutanen duniya. Annabi Isa aya ne ko ba aya ba?
Aya ne.
Waye aka haife shi babu uba? Annabi Isa. Wace ce aka haife ta babu uwa? Hawwa'u alaihi salam. Wane ne aka haife shi ba kowa? Annabi Adamu. Waɗannan duka ayoyi ne ko ba ayoyi ba ne? Inna mathala Isa inda Allahi.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Lalle misalin Annabi Isa a wajen Allah kamar misalin Annabi Adamu ne. Annabi Adamu bayan an gama gina shi, Allah ya ce masa kun, zama Adamu, shikenan ya zama Adamu. Annabi Isa kawai cewa aka yi zama Isa cikin Maryam, shikenan ya zama Annabi Isa, ba tare da ta san ɗa namiji ba. Saboda haka wannan ayoyi ne manya-manya masu gwada cewa Allah guda ɗaya ne. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? To menene makasudin kawo wannan labari na Maryam? Farko dai jarrabawar da Allah ya mata cewa ta samu ɗa ba tare da namiji ba, tare da cewa ita ɗinnan kamammiya ce, an kuma bayar da kyautarta ta zama tana hidima zuwa ga masallaci. Wannan yana nuna kenan za a iya nufin alheri da abu, amma kuma sai Allah ya kawo jarrabawa. To idan Allah ya kawo jarrabawa, ba rudewa ake yi ba, tsayawa ake a bincika a ga yaya aka yi jarrabawa ta zo, yaya za a yi a magance jarrabawar. Ba rudewa ake yi a haukace a shiga damuwa. Allah ya kiyaye, Allah shi kiyaye, Allah shi kiyaye. Ka haifi ‘yarka, ka ba ta tarbiyya, Ka sanya ta a makarantar musulunci, ka nuna mata duk abin da yake fari da baƙi, ta san komai. Tsautsayi sai ya sa sai ga ciki ya bayyana. To me ya kamata ka yi? Farko dai sai ka sa haƙuri a ranka. Ce to wannan jarrabawa ce daga Ubangiji na. Ba ɗauko wuƙa za ka yi ba, ba ɗauko dorina za ka yi ba, ba cewa za ka yi Allah ya tsine miki ba. A'a, wance ta yi ciki, ta yi ciki, ya tabbata tana da ciki, ya tabbata tana da ciki. Sai ka yi haƙuri, jarrabawa ta riga ta zo. Yanzu ana son a gaya za ka yi da wannan jarrabawa ne. Irin wannan jarrabawa ta kai jarrabawa, irin wannan masifa ta kai masifa. To amma ka yi haƙuri sai ka nutsu. Idan ka nutsu ɗin, sai ku zauna tare da ita. Wance ya haka ya faru. Ba cewa za ka yi wance waye miki ciki ba, cewa waye mata ciki ma ɓata lokaci. Me ya amfanin sanin wanda ya mata ciki? Wani ya gaya min amfanin wannan nan. Saboda idan ta faɗa shi kenan cikin ya zama nashi. Saboda idan ta faɗa baƙin fentin da ya shafa wa gidanka shi kenan an share. Saboda idan ta faɗa ɗan ya zama ɗan halal. Ba amfanin ka tambaye ta waye mata ciki, wance ya aka yi kika samu ciki, me ya faru? Za ta kwashe labari ta gaya maka. In ita ce ta yi ganganci za ta gaya maka. In an cuce ta ne, an yaudare ta ne, an kai ta fati, an kai ta wani waje, an je an ɗura mata wani abu, duka za ka ji labari. Sai kai haƙura ka ce to kin ga musiba ta same mu, wannan ciki kuma renon shi zaki ba zubarwa, domin shi cikin ba shi da laifi, ke ce mai laifi. Ana neman ki tuba a wajen Allah, ki tuba ki gyara aikin ki. Yaron nan da wataƙila in kin haife shi zai zama wani hamshakin malami, wataƙila zai zama hamshakin mai kuɗi, wataƙila zai zama kaza, zai zama kaza. Saboda haka maganar zubarwa ba za a yi biyu biyu ba. Ga laifin farko na zina, ga laifi na biyu na kisan kai. Kina ganin wanne ne ya fi dama dama? Kai an tambaye ka wanne ne gwamma gwamma? Da kisan kai da zina wanne ne gwamma gwamma? Ban ce wanne ne mai kyau ba ba. Wata sallallahu alaihi wasallam ana ce mata Gamidiya. Da ta zo wajen manzon Allah sai ta ce masa, wannan cikin da kake gani a jikina na zina ne, saboda haka a yi mun hukuncin da Allah ya ce a yi wa mazinaci. Manzon Allah ya tambayi sahabbansa, wannan kuma wace ce? Aka ce a ‘yar suwana ne. Ya ce to a je a kira wane din. Aka je aka kira shi, ya ce to ga ‘yarku ta yi ciki, ta zo ta ce a tsayar mata da hukunci na Allah, ina so ku tafi da ita gida, ku je ku yi mata 15 na arziki, kar ku walakanta ta, kar ku zage ta, kar ku ci mutuncinta, kuma ku ba ta kulawa yanda ake ba wa mai ciki kulawa, ku ba ta kulawa. Idan ta haihu sai ku kawo min ita. Abu na farko da ya kamata kowa hankalinsa ya nutsu kenan. Ka ba wa yarinyarka tarbiyya, wani ya zo ya yaudare ta, ko kuma ita ta bar tarbiyyarka ta kama ta shaiɗan, ta je ta lalace, to bai kamata ka ɗauki laifi guda biyu ba, alhali ba ko ɗaya da ya kamata ka ɗauka. Tunda Allah ya jarrabe ta, ta je ta yi fasadi, to ya ƙare a kanta ita kaɗai.
Saboda haka sai ka kyautata mata, ka lura da ita, ka ba ta kulawa, ta haihu lafiya. Tunda yanzu babu shari'a gadan-gadan, sai a sa ta ta tuba. Wataƙila yaudarar ta aka yi, shikenan daga wannan ɗin kuma wataƙila ba za ta sake ba, kuma ba za ta kasa auruwa ba. Ina gaya ma, a duniyar da za a samu wanda zai aure ta. Idan ya zo ka ce to yarinya dai yarinya kirki ce, amma an yaudare ta har ma ta haihu, kaga yaron nan yaron ta ne. Kaga wani ya tafi ba zai dawo ba, amma wani zai dawo. Wallahi wani ɗan takife ne. Saboda haka wai cewa idan an haifi yaro da ba uba a gida, gidan shi kenan Allah ya tsine wa gidan, mutanen gidan sun zama marasa albarka, ruwan sama ma ba za a musu mai kyau ba, waye wannan duka ba gaskiya ba. Wannan bai tabbata daga manzon Allah ba. Waɗannan mutane suka je suka ba wa Gamidiya kulawa, ta haihu, da suka ga ta yi ƙarfi suka zo da ita da yaronta a hannu. Manzala ya ce kuma da ita ta je ta ba wa yaron nan nono, sai ta yaye shi sai ku dawo da ita. Ta je ta yaye yaro, suka zo da yaro da ƙafar shi yaron ya taho yana cin gurasa ma. To sannan manzon Allah ya sa aka yi mata hukunci, ma'ana aka jefe ta tunda ta taɓa aure. Sannan kuma manzon Allah ya mata sallah. Umar ya ce ya za ka yi mata sallah manzon Allah, mazinaciya irin wannan ya za ka yi mata sallah? Ya ce Umar, laqad tabat tawbatan law qusimat ala ahli al-madinati lawasi'at 70 rajulan minhum. Manzon Allah ya ce ta tuba tuba mai kyau, da za a raba wa mutanen Madina guda 70, da ladan tuban zai kai kowa aljanna. Saboda haka wai dan mutum yayi zina yayi barna ba shi ba ne sai a yanke masa tsammani a ce Allah ya tsine masa, Allah ya sa kar ya gama lafiya, yanda kika shigo mana da bala'i Allah ya a'a, shaidan ya yaudare ta, ku kuma za ku ƙarasa ta, ba daidai ba ne wannan. Saboda haka duk mutumin da Allah ya jarrabe shi da wannan yayi haƙuri a haifi yaro kuma kar ya kashe yaron. In Allah ya kashe kayansa shi ya ga dama ya kashe shi, in ya raya shi shi ya ga dama ya raya shi. Kuma wallahi Allah sai ya wanke ka, domin ba kai ka sunnantar da wannan a gidanka ba. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Neman wanda ya mata cikin nan asara ne kawai. Wani idan an faɗa wanda ya mata abun, in an faɗa to zaman gari zai gagara, domin watakila wani abun a cikin gida ya faru. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu. Saboda haka wannan labari yana nuna mana mu yi haƙuri in jarrabawa ta samu abu mai kyau. Yanzu misali Annabi Zakariya da Allah ya tona asirin abun, watakila abin da zai mata ba san iyakacinsa ba, duk da cewa dai shi annabin Allah ne, manzon Allah ne, Allah zai saukan masa da wahayi ya ganar da shi yadda abin ya faru. To amma wani abun fa wacce take yin cikin ba ta da laifi. Duk wanda zai dinga bari ana taɗi da ‘yarsa ko yaya, to irin wannan zai same shi. Mazan sun ƙware wajen cuta, sun ƙware wajen ha'inci. Mun taɓa samun wata ƙungiya a shekarun baya, masu kuɗi ne su, idan sun ga yarinya suna so ba sa aura, za su nemi iyayen ƙarya, a tura su wajen iyayen yarinyar, a yi magana ce sadaki nawa. Tun lokacin sadaki yana 50,000 ma, su 100,000 suke bayarwa. Sai su zauna da yarinyar nan su ce to kin ga kin zama matata, na ba sadaki, na yi waye, na yi waye, shikenan sai su ta lalata da ita.
Da zaran ta yi ciki, da ita ɗin da sadakin duka sun basu. Da an nemi waɗannan iyayen su ce, to dama fa mu ma ba mu san su ba. An samu waɗanda suke yin irin wannan. Wani ma ko ba ta yi ciki ba sai su rabu da ita, tunda dama farjin dai ake son a tsare shi. In ba a tsare shi ba shikenan, da ya gama abin da zai yi, shi 100,000 ba ta dame shi ba, kawai sai ya sallame ta. Saboda haka ya ku matan musulmai da ku iyaye, kar wai dan mutum ya kawo sadaki, yarka ta yi wanka ta ɗau ado, ina zaki? Zan je gidan suwa ne. To ki ce ina gaishe su. Wannan kwanan ba na masa girki ne. Ce to a gaishe shi da ki. Wai kai dogaranka ka riƙewa sadaki. To ka ji akwai lalatattun mutane waɗanda sun yi nisa wajen lalata mata a irin wannan. Allah ka mana maganinsu, Allah ka mana kariya, Allah ka kare mu gaba ɗaya. A ƙarshe abin da nake so na jawo hankalinmu, ibtila'i ba wanda baya samu, tunda ya shiga gidan annabawa, kowa ma ya buɗe zuciyarsa, Allah zai iya jarraba shi, ko da ɗa namiji ko da ƴa mace ko ma da kowane ne. Mu yi fatan dai Allah ya kare mu da mummunan azal, Allah ya mana taimako, Allah ya sa mu gama lafiya. Nan za mu tsaya da fatan Allah ya ɗora mu akan daidai.
Kan ka sana. Bismillah. Akwai sanarwa za.
To.
Alhamdulillah, malam ya saka alkhairi, ya biya da aljanna. A saurara, akwai muhimman sanarwa. Da farko mun samu umarni daga shugaban majalisar malamai na jihar Nasarawa da wannan tafsiri da ake gabatarwa, madadin ƙarfe 8, 9 saura kwata, yanzu ƙarfe 9 ne zuwa 10. Ƙarfe 9 zuwa 10.
Ya yi daidai.
Ƙarfe 9 zuwa 10. Sai na biyu, akwai rashin da aka yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai ɗan Ibrahim Audi, makwabcin Honorable Abdullahi Kandi, shugaban kwamiti na tafsiri, wanda ya rasu a cikin daren nan. Akwai janaza, Allah ya kai mu gobe da ƙarfe 7 a ƙofar gidan shi Honorable Abdullahi Kandi. Fatan za ba da haɗin kai, Allah ya kai mu.
To. Yawa, wannan bari sai gobe kawai sai a nema. Na ce ku bari gobe ku nema taimakon ba, saboda jama'a sun fita.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
So alhamdulillah, sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وارحم محمدا وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, marasa lafiyarmu Allah ka warkar da su, musulmai da suke cikin kuncin rayuwa Allah ka kawo mana sauƙi, jagororinmu muna addu'a daga kan shugaban ƙasa zuwa gwamnoninmu da sarakunanmu, Allah ka taimake su ka ɗora su akan daidai. Ya Allah, muna roƙonka ƙasarmu Najeriya ka ƙara mana aminci da zaman lafiya. Wurare da suke cikin damuwa, jihohi da dama wanda Allah ka san su ko ba mu ambata ba, bayinka da dama wanda sun yi hijira sun bar garuruwansu saboda fitintunu, Allah ka kawo musu zaman lafiya, Allah ka kawo musu zaman lafiya, mu kuma Allah ka kare mu. Mu bismillah da Fatiha. Allah ka amsa dukkan addu'o'inmu da wanda muka ambata na alkhairi Allah ka ba mu, wanda muka nemi tsari na damuwa Allah ka yi mana kariya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
San malam, Allah ya saka da alheri. Amin malam, Allah ya saka da alheri. Assalamu.